Kun san yadda ake markaɗe riɗi wanda ake karin safe da shi? Na ce kun taɓa ganin yadda ake markaɗe riɗi a riƙa yin kari na safe da shi? To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda aka saba, yau ma ga mu da wani sabon haɗi yadda ake markaɗe riɗi kuma ake yin kari na safe da shi, sannan kuma yana ƙara lafiyoyi kala-kala a cikinsa har da ƙarin ƙiba da kuma lafiyar jiki da lafiyar fata da lafiyar ciki gabaki ɗaya. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, yanzu za mu shiga cikin wannan shiri namu mai albarka na markaɗaɗɗen riɗi da yadda ake yin amfani da shi. To da farko dai, kamar yadda ake gani, za a samu riɗi ne, riɗi irin wannan dai wanda aka sani namu. Idan aka samu riɗi, in an ga dama a soya shi, in kuma aka ga dama sai a iya barin shi haka. Sai a samu nan take za a samu frying pan, ma'ana kaskon da ake yin suya a ciki, ko kuma a cikin tukunya ne dai, inda dai za a ɗan soya shi dai ko yaya ne dai ya kasance ya yi ja. Kar ku manta ‘yan uwa, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gidan namu, don Allah ku daure ku yi mana subscribing, ku latsa alaman ƙararrawa domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma mu riƙa kawo muku ire-iren waɗannan abubuwan kullum kala-kala. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu riƙa bankaɗo muku abubuwa masu sauƙi wanda kuna yin amfani da su a cikin gida, ba ku san yadda za ku yi amfani da su ba ta wani ɓangaren, ta yadda za ku ƙara sarrafa su. Da yardar Allah za mu zo mu nuna muku kuma abin ya muku magani a cikin gidanku. Muna godiya da subscribing ɗinku da kuka yi. To za ka soya shi sama-sama wannan riɗi. Bayan an riga da an soya shi, sai a juye shi a wani guri ko kuma a wani kwano kamar yadda kuke gani. Yanzu nan an riga da an soya shi, kun gan shi har ya canza kala, ya ɗan yi ja. Daga nan menene na gaba? Za a nemi man kwakwa. Irin wannan ne ka samu, ko kuma kai ko kuma ku kuka yi man kwakwa da kanku, shi ma za mu zo mu koya shi yadda ake yi insha Allahu. Idan kuka samu man kwakwa kamar irin wannan, kun ga coconut oil irin na Sri Lanka ne, sai a kawo wannan kifi ma riɗi namu da muke da shi, sai mu zuba shi a cikin blender wadda take blender mai kyau. Daga nan ne kuma za mu ɗauko wannan mai namu, amma man kwakwa kenan. In muka ɗauko man kwakwa sai mu tsiyaye shi daidai yadda muke buƙata, domin kuwa ba a tsiyaye shi da yawa saboda a jikinsa akwai mansa, shi kanshi riɗin yana da maiƙo, yana da mai a jikinsa. To bayan mun tsiyaye daidai yadda muke buƙata, yanayin kaurin da muke buƙata, za mu kunna wannan blender ne kamar yadda kuke gani haka, gashi tana markaɗawa. Kafin ka ce me za ku ga ya markaɗu, ya zamanto kamar haka, kun gani ya markaɗu ya yi laushi. Amma ku sani fa cewa idan da an surfa shi wannan riɗi ɗin da ya fi haka haske. Yanzu kuka lura za ku ga akwai baƙaƙe baƙaƙen abubuwa, to saboda ba a surfa shi ba ne ba. Amma haka ɗin wai baya nufin wai ba zai yi aiki ba, a'a, dan ya ƙara kyau ne a ido. Bayan an riga da an yi mai wannan, sai a ɗauko roba kamar irin wannan, ko kuma in ce container irin wannan ƴar madaidaici wadida, sai a ɗaga wannan container sai a zuba shi a ciki. In ma ya fi haka za a iya samun container wadda ta fi wannan girma. To ga shi nan sai a zuba shi. Wasu za su iya zuba shi a gwangwani, lafiya ƙalau ne, irin gwangwani na Sunlight ko na madara ko kuma sabuwar container, ko a ina ma za a iya zuba shi yadda za a riƙa amfani da shi. To daga nan ne fa idan har ya yi saura, to kun gan shi dai idan an riga da an zuba shi, kuma duk lokacin da za a amfani da shi sai an motsa idan yana kwanciya man shi ya yo sama. Wannan kuma daban ne. To yadda ake amfani da shi, za ka iya zuba wannan riɗi, ka kawo kuma dabinon ka. Wannan matsatsen dabino mun nuna yadda ake yin shi a hotunan mu, suna nan gurin a ƙasa. Daga nan sai ka riƙa ɗebowa a karin safe kenan. Sai ka ɗebo cokali ɗaya a can, cokali biyu a nan, daidai yadda dai kake buƙata dai.
To idan mutum ya zuba daidai yadda yake buƙata na ɓangaren dabino da kuma ɓangaren riɗi, sai ya ɗauko biredi ne, gurasa yake da akwai, a'a, kowane kalan abu yake da akwai, zai iya ɗaukowa ya dangwala da shi. Ma'ana yana ci, a gefe ɗaya kuma akwai shayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Daga ƙarshe dai kar dai ku mance da yi mana subscribing kuma da latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa da ganin irin waɗannan bidiyoyin akai akai. Muna godiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, mu haɗu a bidiyo na gaba.